Yauwa, assalamu alaikum jama'a. Tambaya guda bakwai da mutane suke yawan yi mana a cikin trading. Insha Allah a cikin wannan bidiyon mai ɗan tsayi zan amsa muku shi. Wannan shine the beginning of this video. Wannan bidiyon zai taimaki mutane fiye da inda baka tsammani. Da mutanen da suke a kudu, da mutanen da suke arewa. So, da suke koyar da trading nake magana. So, a cikin mu 100, 80% ɗin muna da kuskure. Bari in yi proving namu na gyara mana kuskuren mu game da janyo mutane da muke akan harkar trading. Zan taimaka wa mutane guda 10. In kana da buƙatar za ka koyi trading, in dai ka yi serious akan za ka koyi trading. Ka yi serious sosai, ka yi serious za ka koyi trading. Ka DM ɗina daga yau 29 ga wata zuwa 30 ga wata har zuwa 20, har zuwa 4 ga wata ko zuwa 5 ga wata za mu fara karatu na karatun crypto a BTH Academy. Wala Allah kana a garin Kano ko wala Allah baka garin Kano. Idan kana da buƙata zan biya ma wannan karan kuɗi, zan biya maka rabi ka karanta karatu. Ko ka san dalilin da yasa ake karɓar kuɗi ake koyarwa? Duk abin da aka ce za a yi shi kyauta a ɗauki mutane zai yiwu, amma ba za a taɓa taking serious a kansa ba. Bari in yi proving ɗinka. Muna da matsala mu masu bada signals. Shiyasa na ce a cikin muna da a cikin mu 80, a cikin 100% muna da a cikin 100% mu 80 na cikin mu suna da matsala. Bari ka ji. A ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga daga bidiyon nan har ƙarshe. Wannan order ce ne, kalla, bari ka gani. Na zo na ce wa mutane na, okay, na ce a long ɗin Solana ko na kuma ce a longing ɗin na me na BTC. Gashi nan tun na fara bada proving, kaga har anan gurin yana ban dala 880 da wani abu. Eh kenan. A ƙarshe in ka lura a cikin trade ɗin za ga akwai inda na zo na rubuta musu cewar za su iya sirbi su kulle trade. Kuma amma daga safiya na zo sake cewa long BTC, long Ethereum. A nan gurin ba ma ba da SL da TP ba. That is the best problem kenan. A nan gurin kuma ga SL ga TP, za ga a nan wata in an biyo wata order misali za ka gashi nan ka gani long BTC market price SL kaza TP kaza, long Ethereum market kaza kaza kaza. To ka san inda matsalar take? Ko ka san da cewa baka isa ka ci kuɗin da ba kai ne kake da kake suke naka ba? Misali, bi ni a cikin wannan bidiyon ka gani. Ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe ka ga abin da ya kasance. Yau, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A nan da nake so in gaya mutane wani abun da ba su fahimta a trading ba. Wato duk lokacin da mutum yake fara trading shi na yi tsammanin da ya fara trading kuɗi zai fara samu. Ko kuma idan ka ga wani ya yi trading sai ka ce ai wannan abun ba zai yiwu ba ko kuma makamancin wannan. So duk musamman mu a nan in muka ce a Najeriya, a Najeriya ma arewa ko kuma ce gaba ɗaya a Najeriya ma, ba wai arewa ko ce wa 'yan arewa ko kuma a'a ko ce 'yan kudu ko makamancin wannan. Duka mutanenmu sun sauka daga manhaji ko kuma in ce daga doka ta tsari na trading. Wala Allah masu yi da Hausa, wala Allah masu yi da Turanci, wala Allah duka dai irin trading namun nan kaɗan ne, ba fa na ce babu ba. Kaɗan ne mutanen da suka fahimci trading yadda muka fahimta. Ma'ana mu ɗin ma ba wai mun fi kowa iyawa bane ba, ka gane lissafin. Bari in baje muku baje-baje. Order 11 ne a wannan trade ɗin. Ba kuɗin da order ta ba da ba ne ba. Ba kuɗin da order ya ba da za ka kalla ba, duba. Ka gan shi nan misali. Gashi nan waɗannan duk 'yan ɗari ɗari ne, ba su fi dala 100 ba. To sai ga wani kuma yana ba da dala 400. Ga wani kuma 350. Wannan 440. Ga wani 500 ma yake ba da. Wannan ma 500. Ga wani ƙasa ma nan 500. To a cikin wannan odojin ta yaya haka ta kasance? Akwai wani abu da ake kira a trade, shine shi trade yana da wani, akwai lokacin da za ka yi analysis idan kana trading da manyan kuɗi. So lokacin da na yi analysis ko kai analysis, to kana da group da kake ba da signal misali. To lokacin da za ka ba mutane trading ɗin nan ya tafi ya ba su kuɗi. So fa ka sani cewar fa lokacin da ka ce sell kaza ko buy kaza, bari in ba da misali. Bari in ba da misali please. Ina ga kamar da akwai kamar group ɗin da nake ba da signal, ga su nan da yawa ma duka. Bari in fara da wannan. Kaga ai kawai na zo na ce mutane long SOL USDT market price SL kaza TP kaza. To ko ka san da cewa idan na yi maka haka kamar na angiza ka ne kawai na tura ka. Ga SL ga TP na maka. To amma fa ka sani cewar fa duk in dai ba ni ne monitoring ɗin wannan trading ba.
Da na baka, to da akwai matsala. Illa na me? Illa na trading kenan. Ko da na iya trading, na iya komai, in dai ba zan yi zo ba, ni zan yi na ba da shi, ni zan yi escorting ɗin wannan trading ba, da akwai damuwa. Ka ga me dalilin da zai sa wannan Ethereum position yana ba dala 500, wannan ma 524 ko? To mu je wani ma 515 ko? Bari mu je wani, ina zuwa, mu je a hankali, mu je a hankali. Wannan kuma ya bada 400, garin ya aka yi haka? Ok, wani zai iya cewa lot size ɗin da aka amfani da shi da can ba na bane. Yes, ba haka bane ba. To da aka yi wannan ya bada kuɗi can ƙara yin ƙasa, mu je kan wanda bai kai su ba tukunna. Mu je kan wanda bai kansu ba kusan da ga wannan mashi 350. Ko ka san da cewa saboda yawan kuɗin da na san ina da su da confirmation na samu a kasuwa shine na ƙara yin wata order, na ƙara yin wata. Da yake mu a prop account muna nan kamar yan forex ne. Kamar yadda yan forex za su yi order faffafaffa, su ta order da yawa, haka ne. To in ya kasance kuma account ɗinka akwai abu da ake kira da drawdown. Menene drawdown? Idan muka zo nan gurin, in ba kuɗinka bane kenan. Idan muka zo nan gurin, bari mu hau account na 200K ko mu fara da the last account da yake 200,000. Mu fara da shi account da yake 200,000. So idan ka lura a nan gurin, account na 200K, first challenge abu da zan haɗa dala 20,000, gashi nan profit target. To na ukunsa, na biyun shi shine dala nawa? 10,000. To bari ka gani, sai suka ce min max daily loss, in na ƙora dala 8,000 a rana za su ƙwace wannan account. To sai kuma ka bi ni muna cikin trade, ka ga na sake placing order, sai na ƙara wata order, sai kuma ka bi ni, kaga dole me za a samu matsala. To shine nake gaya mutane da mu 'yan kudu misali, da mu 'yan arewa da 'yan kudun, in za a zo a irin mun samu kuɗi a trade nan, irin muna pumping ɗin, mun yi kaza, mun yi kaza ko, to kwatankwacin kawai muna nuna muku jin daɗin da muke abun ne. Ba kowa ne zai zo shiga inside of abin da yake abin zai zo ya gaya ma ga yadda za ka yi trading ba. To ta yaya za ka yi wannan abun? Sai ka yi karatu. So abin da za ka gane a nan gurin, makarantun da suke koyar da crypto reality, mu fara mu a nan arewa, arewa mu fara mu a Kano. Waɗanda suke koyar da abun yadda yake ba a ɗauke su mutane ba. Ba su je viral ko kuma a'a mutane su gansa su ce kamar ma ba irin ba su da kuɗin nan. A'a, ta'ada ce ta mutanen mu, sai ka fito ka nuna ma duniya kana da kuɗi. Yana da kyau in za ka yi abu ka tabbatar da proving, amma shi trading a dokarsa ba haka yake ba. Doka na trading shine duk mutumin da ka ga ya zo yana proving ɗinka, dole sai ka yarda yana da kuɗi, kuma dole sai ka yarda profitable trader ne. Ka ce masa ƙarya yake, ba shi ba profitable trader ba ne ba, kuma bai san me yake ba. Duk mutumin da ka ga yake posting cewar ga ya siyi kaza, ya yi siyo kaza ɗin nan irin by fire, ka san akwai posting da yake normally Allah irin ka ɗan siyo mota, irin haka ka ɗan siyo wani abu dai wanda yake abun nan, ko ka ɗan fita outing, wannan wani abu ne zai iya ba mutane, zai ba mutane, me ake cewa, zai iya ba su mora da sauransu, wannan daban. Amma last last ka fito ka dinga cewa ai na samu kaza ko kuma ina kaza, ina yin kaza ɗin nan. To bari ka ji, muna da wani abu. Abu number one, idan muna akwai tambayoyin da ake mana a comment section. Saboda ya haɗa da wanda kake yi da wanda nake yi. Sai a ce to why not muna da kuɗi irin wannan muke samu. Amma kuma sai mu zo muna cewa a so a yi registration makaranta irin wai wai. No, come on. Idan makaranta ta cancanta, ta cika adadin abin da ya kira academy, ake kira academy. Dan ko nawa ka je ka biya, ko a ina ne ka je kai karatu, ba su cuce ka ba, ba su zalunce ka ba, sun taimake ka. Saboda me? Ba yadda za a yi ka zama soja sai ka je ka yi training. Ba yadda za ka zama mai ɗan sanda, sorry, ka zama me sunan wannan abun, engineer, sai ka yi karatu. Yadda za ka yi ka zama doctor sai ka yi karatu. To trading ma haka yake. In aka ce misali komai za a yi shi kyauta, ai ka ga maybe in dai makaranta ya cika ƙa'idar da yake. Malamai ɗaya, biyu, uku, huɗu shine lowest teachers za su iya karantar da kai crypto. Sun raba abin gida huɗu. In kuma ya cancanta a yi shi gida bakwai. Gida bakwai. Fundamental analysis. Za ka zo ka yi fundamental analysis step one da step two. Za ka zo kuma ka yi me fundamental analysis based on me abin da ya shafi government. Ka ga malamai nawa kenan? Malamai uku. Misali ɗaya zai ɗauke ka base yadda za ka san menene fundamental analysis. Shine yaushe aka ƙirƙiri crypto, ya blockchain yake aiki, su waye suke haɗa project, ta ya ake neman project, ya good market cap yake, su waye team behind the project, dukka zai yi ma irin wannan. Shi kuma na biyu sai zai fara nuna maka wanne irin potential project za ka je ka yi researching akan irin su white paper.
Ka gane ko? Irin su ya za a yi ma a bi a rug pulling naka. Ta ya za ka yi ka tsallake shi ne ta research akan wannan. Ya gama maka. Sai ka zo kuma ka fara wannan tunanin su ya me ya shafi government, abin da ya shafi diplomasiya, ya za a yi ɓangaren economics zai iya samun matsala. Shi ma malamai da ka ga na faɗa malami uku, sai ka dawo technical analysis. Wannan ya zo maka base, wannan ya zo maka advance. Ka samu malamai na, ka samu malamai huɗu. Sai ka dawo kan shi risk management, a ajiye masa course mai zaman kansa a karantar da shi. Bayan an yi wannan, kaga an karanta ma risk management, sai kuma a zo a yi maka psychology. Ka gane irin psychology da emotion, ka gane, da sauransu irin wannan. To duk irin wannan abun in baka yi su a trading ba, ka ɓata wata 3, wata 4 kana yin su. Kan nan ka je ka yi testing ɗinsu kuma tsawon shekara ɗaya da rabi. Shekara ɗaya da rabin nan kuma ka zo ta sun fara biyan ka kuɗi na shekara kusan shekara nawa, ta uku, ta huɗu ka fara samun kuɗi, ta biyar ka zama profitable trader. Haka tsarin trading yake, musamman na crypto. So kun ga irin wannan abun da muka sauka a kai, to shine dalilin da ya sa za ka ga mu muna da yara, muna posting a makaranta, muna da komai, muna samun kuɗi. Amma ina mai ƙara gaya muku, yaranmu suna cikin matsala. Ba wani yaro da za ka zo ka ce yau a cikin yara 1,000 da ka koyar, za ka iya tato yara guda 10, 15 wanda sun fi ƙarfin abin da suke da. A'a, sai dai ka fara koya musu, ba su koya ba, sun tafi, sun je suna faman shan wahala. To ni abin da nake so in gaya mutane on my own, ban ce dole sai ka zo academy na kai karatu ko kuma in ce academy ba. Dan muna nan team muke koyawa, mutum bakwai ne suke koyarwa a BTH Academy. So in ka ga za ka iya, babu lalle babu dole. Ɗan abin da za ka zo ka yi registration ba wani abu zai ba da ba, ba wani abu zai ba da ba. Shi ilimi ko kuma harka ta trading ya sa dole sai kana da me community ne. Shi community kai ɗin ne dalilin community za a san ka. To in dai har za ka yi community, dole sai ka buɗe wani abun da za ka ba da wata gudunmawa. Don haka duk abin da yake ɓata mana, wanda zai yi karatu daga yau 1 ga wata, daga yau muna sha ta gobe 1 ga wata ko jibi ne zuwa 5 ga wata, yayi DM ɗina, zan biya masa rabi da zai yi karatu. Yayi DM ɗina, zan biya masa rabin kuɗin da zai karatu, zan karantar da shi kyauta. Rabi yayi wa kansa, rabi ne zan biya masa wannan in sha Allah. Allah ya sa mu dace. So in sha Allah da na bidiyo za mu ga me ya kamata mu ci.